Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wata mummunar arangama ya dai barke tsakanin 'yan bindiga da kuma jami'an tsaron ƙasar a yankin jihar ta Katsina. Za ku ji irin yadda aka samu asarar rayukan jami'an tsaro sama da mutum 10, inda su kuma jami'an tsaron suka samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 17. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin wani mummunar rahoton irin yadda 'yan bindiga suka ƙara kai wani mummunar farmaki yankin jihar ta Sokoto. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Katsina kuma za ku ji irin yadda 'yan bindigan suka samu gagarumin nasara, za ku ji irin yadda sojoji suka samu gagarumin nasara gurin kashe wasu mugayen 'yan bindiga waɗanda suka jima suna addabar al'umma. Tamma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da irin yadda mummunar arangama ya dai barke tsakanin jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan ta'adda a yankin jihar ta Kebbi. Akalla dai 'yan bindiga 17 ne tare da jami'an 'yan sanda mutum 10 aka kashe a ranar Litinin 10 ga watan Agustan shekara ta 2026, yayin da jami'an tsaro suka yi arangama da gungun 'yan bindiga a yankin jihar Kebbi. Rahotanni sun tabbatar da cewa zugar 'yan ta'addan ɗauke da muggan makamai sun yi arangama da jami'an a jihar Kebbi bayan sun taso daga yankin jihar ta Zamfara. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta wallafa a shafinta Giro 24 TV ta samu rahoton, ta wallafa cewa rikicin ya faru ne a yankin Rafin Makuku da ke ƙaramar hukumar Sakaba ta jihar Kebbi da ke a ƙasar ta Najeriya, inda fararen hula biyu suka rasa rayukansu, a cewar 'yan sandan jihar. A ruwayar da gidan jaridar Daily Post ta zauno, ta bayyana akan cewa mazauna yankin sun ce 'yan bindigar, waɗanda adadinsu ya kai kusan za su iya kaiwa sama da mutum 240, sun yi amfani ne da babura, akalla yawan baburan zai kai kusan babura guda 200, waɗanda 'yan bindigar suka yi amfani da su wajen tafiya daga yankin Sankeko Gap da ke gundumar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru da ke yankin jihar ta Zamfara da ke can arewacin ƙasar ta Najeriya. Wani mazaunin Makuku wadda ya kira da suna Malam Musa Sani ya ce 'yan bindigar sun rabu gida uku kafin su yaɗa zango a wani daji tsakanin Kakihum da Makuku, inda suka kwana kafin su nufi Maɓirya da safiyar Litinin 10 ga watan Agustan shekara ta 2026. Musa Sani ya ce 'yan bindigar sun ci karo da wani shingen 'yan sandan Mopol yayin da suke ƙoƙarin shiga garin, inda suka yi galaba a kansu. Da yake tabbatar da harin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, DSP Bashir Usman, ya ce kawo yanzu an tabbatar da kashe 'yan bindiga mutum 17. Bashir Usman ya ce jami'an tsaro sun tare tare da buɗe wuta kan gungun 'yan bindiga ɗauke da makamai da ke ƙoƙarin wucewa tsakanin Zamfara da Kebbi a yankin Rafin Makuku. Ya ce an ƙona babura huɗu na 'yan bindigar a yayin arangamar, amma adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa ko sauyawa yayin da ake ci gaba da tantance bayanai da kuma yadda ake ci gaba da tantance gawarwakin. Ya ce abin takaici mun rasa jajirtattun jami'an 'yan sanda mutum 10 a arangamar, yayin da wasu biyu suka samu raunuka kuma suke karɓar magani. Fararen hula biyu ma sun rasa a rayukansu. Da yake yi wa gidan jaridar Legit ƙarin bayani, wani mazaunin yankin wadda kira da suna Zakari Ya'u ya shaida cewa waɗanda abin ya faru akan idonsu sun ce an kashe fararen hula biyu nan take. Ya ce 'yan sandan kwantar da tarzoma, wato Mopol kenan, sun samu labari inda suka zo suka musu kwanton ɓauna a bakin garin, daidai wurin da zaka shiga cikin gari da yake akwai rafi da ya raba ɓangaren Neja da kuma Kebbi. Suna dab da za su shiga garin Makuku, waɗannan jami'an tsaron duk da ba su da yawa, amma haka suka tunkare su, aka yi ƙazamin faɗa kuma aka samu galaba a kansu sosai, inda aka samu nasarar kashe 'yan bindigan masu tarin yawa. Zakari ya ce amma ƙarancin jami'an tsaro ya taimaka wajen rasuwar zaratan 'yan sandan da suka sadaukar da rayukansu domin kare mutanen gari, da muke roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Tabbas wa'innan zakwakuran jami'an 'yan sandan sun yi gagarumin namijin ƙoƙari, kuma kazalika sun yi abin ayaba.
Domin sun sadaukar da rayukansu ne domin ganin sun kare rayukan al'umma. Haka kuma zalika dai a yankin jihar ta Zamfara, inda rundunar sojin Najeriya ta bayyana irin nasarori da ta samu a yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. Rundunar ta ce dakaranta sun ceto mutane 23 da aka yi garkuwa da su tare da hallaka 'yan ta'adda mutum 19 a wasu ayyuka daban-daban da suka gudanar. Rahoton ayyukan sojin sun bayyana cewa dakarun sun gudanar da samame da sintiri a sassan Najeriya cikin sa'o'i 24 daga Litinin zuwa Talata, kamar yadda gidan jaridar PM News ta kawo rahoton. A Zamfara, dakarun Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 18 da aka yi garkuwa da su daga gidajensu a Sabon Gari, ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Rahoton ya ce dakarun sun mayar da martani ne bayan samun kiran neman agaji, inda suka fafata da 'yan ta'addan tare da tilasta musu tserewa. 'Yan ta'addan sun gudu, inda suka bar mutane 18 da suka yi garkuwa da su, waɗanda dakarun suka ceto ba tare da wani rauni ba. A wani samame, dakarun sun ceto wani mutum da aka yi garkuwa da shi a wajen ƙauyen Kukawa da ke ƙaramar hukumar Kanam a yankin jihar ta Plateau. Wanda aka ceto ya shaidawa dakarun cewa an yi garkuwa da shi daga Duguri a Bauchi ranar Alhamis, kafin daga bisani aka mika shi ga dakacin ƙauyen. A Plateau, dakarun Operation Enduring Peace sun hallaka wani ɗan ta'adda tare da ƙwato bindigar AK da harsasai biyu a wani samame. Aikin ya biyo bayan bayanan sirri da wanda ake zargi da fashi da makami ya bayar, wanda ya jagoranci sojoji zuwa Nur, ƙaramar hukumar Shandam. Haka zalika dai kuma a yankin jihar ta Kebbi, inda a yankin jihar Kebbi dakarun Operation Fansan Yamma suka hallaka 'yan ta'adda 18 yayin wani hari da suka kai kan jami'an Mobile Police Special Intervention Squad a Makuku. Rahoton ya ce dakarun sun kuma lalata babura biyar tare da ƙwato bindigogi AK guda biyu da aka ƙera a gida yayin wani samame a Plateau, kamar yadda Punch ta rawaito. A yankin jihar Borno kuma, dakarun Operation Haɗin Kai sun ceto mutane biyar da suka tsere daga wani sansanin 'yan ta'adda da ke yankin tsaunukan Mandara. Dakarun Bataliyar Task Force da a wannan yankin sojojin suka ƙara samun gagarumin nasara. Dakarun Bataliyar Task Force ta 82 Division sun hango inda suka hango mutane biyar ne yayin sintiri a hanyar Amuda Bridge zuwa Ngoshe Gava a ƙaramar hukumar Gwoza. Rahoton ya ce mutanen sun tsere daga sansanin ne bayan samun rashin jituwa tsakanin 'yan ta'addan tare da wasu mayaƙan birnin sansanin. A kazalika Enugu, dakarun 82 Division ta 103 Battalion sun ƙwato bindigogin AK guda huɗu, mujallu bakwai da harsasai 133 daga wani maɓoyar masu garkuwa. An ƙwato kayan ne a dajin Umuchukwu Ujenike, inda dakarun suka gudanar da aikin share fagen murƙushe masu garkuwa da mutane da 'yan ta'adda. Rahoton ya ƙara bayyana cewa dakarun na ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro domin daƙile ayyukan 'yan ta'adda, 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane. Ayyukan rundunar sun haɗa da sintiri, samame, kai farmaki da amfani da bayanan sirri domin gano maɓoyar masu aikata laifuka a sassan Najeriya. Rundunar ta ce waɗannan ayyuka sun taimaka wajen ceto mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma ƙwato makamai daga hannun masu laifi. A kazalika dai a halin da ke ciki dai, sojojin ƙasar ta Najeriya sun bayyana irin yadda ake ci gaba da gudanar da ayyuka babu dare babu rana domin ganin al'umma sun samu damar ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum, musamman ma dai manoma, inda 'yan kwanakin nan 'yan bindiga su ƙara mai da hankali kan manoma kan cewa dole dole sai dai su dinga biyan su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji.